Siyasa rigar 'yanci ai take, in dai za a yi ta da gaskiya, daɗinta daban yake. Ku za ku zaɓo shugabanku da kanku, hakan take. Tuwo na miya na mama na man shanun mu muke. Mu zaɓa mu darje mu zaɓi ingantacce dandake.
Salamu alaikum masu kallon Gaskiya TV, barkanmu da zuwa kan shirin nan na Taskar Siyasa da ni Salu Shu'aibu Sarauta nake gabatarwa. Da fatan kun yini lafiya. Yau kuma Allah ya kawo mu kan shirin Taskar Siyasa, inda muke duba ababen da suka shafi harkar siyasa, musamman ma ta ƙasar Ghana. Yau kuma na samu bako inda za mu tattauna kan wani maudu'u wanda yake yau ya baɗe duniya, shine labarin da ko'ina ake tattaunawa, musamman in ka zo kan siyasar mu ta Ghana. Shine murabus da wani watan jigo mai yaƙi da harkar rashawa, wanda a jiya ko shekaran jiya sun ce shine mai gabatar da ƙara na musamman, wato special prosecutor. Amma yau maganar nan da muke yi ya yi murabus. Me dalili? Ya wannan abin zai shafi harkar siyasar Ghana? Yau bakona da ke cikin gida, abin da za mu tattauna da shi kenan. To amma kan gabatar da wannan bako, bara mu je ɗan yi talla mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa kan shirin Taskar Siyasa. Kamar yadda na faɗa a baya, baƙona yau a cikin gida mutum ne da yake shahararre ne kan harkokin siyasa. Kuma ainihin wannan mutumin da ya yi murabus mutum ne da yake ya san shi, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka dama da su, suka yi harkoki da su, domin kusan a da can na ce jam'iyya ɗaya suke. To amma yanzu ko ya labarin yake, ya gaya mana da bakinsa. Ba kowa bane, shine tsohon shugaban gunduman Asokore Mampong na jihar Ashanti, wato Honorable Nuruddin Hamidan. Nuruddin, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Sarauta.
Barkar zuwa kan shirin Taskar Siyasa.
Barka ka dai.
Honorable, ku dai kusan ce a jam'iyya na ga kaman farin ciki kuke yi, an kuna ta murmushi ko ina tun da kuka ji wannan labari. To ya faɗuwan wani zai zama muku kuma abin murna?
Eh, Sarauta. Ai kaga tun da watan shekaran ga ya saya cikin murmushi muke yi. Domin tun January mun san ababen da zai afku wannan gari. Domin mun ga alamun kaman shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wanga mulkin da aka sa hannun shi ba abin da zai iya ba ne. Domin mun ba shi benefit of the doubt first year, second year, third year, komi na nuna cewa aikin nan bai iyawa. Shi sa da muka shigo final year, muka ga irin yanayi ababen da suke yi, ko me suke yi kamar firefighting ne, wato kashe wuta ne. Ai wuta she ka bar ya ci sannan za ka kashe. In kana gwamnati ba ka bar wutan ta ci, kana fama inda za a kada wuta ta tashi. Amma shai wanga gwamnati tana jira ne bayan wuta ya kama ya je bisa, shi ta zo ta kashe wannan wuta. Shi sa an ka duba ababen da ke tafiya, abu ne da ke nuna cewa muna da alamun nasara. Abu ne kuma da ke nuna cewa ainihin mulki na kasa Ba shi hannun kowa, ta faɗi kasa. Mulki da kake gani da aka doki aka sa hannun Akufo-Addo, yanzu haka maganan da ni da kai muke ga, mulkin nan ta faɗi kasa. Yanzu abin da ya saura ne wanda zai yi yunkuri ya ɗauki ya riƙa.
In ka ce mulki ya fita ba shi hannun kowa, ka yi wani magana a dunkule. Saboda a yanzu maganan nan da muke, shugaban ƙasar Ghana shine His Excellency Nana Addo Dankwa har zuwa ranar 7 ga wata na Disamba. Kowannen ma in an kada ƙuri'a in ya faɗi, sai ranar 7 ga watan Janairu sannan za mu san.
Wannan a doka na kasa kenan. Amma ainihin tafiyar da mulki inda ya kamata, domin an doki mulki an sa hannunka, amana ne aka sa hannunka ka jagoranci jama'a. Ya ake jagoranta shine waɗanda bai da lafiya ya samu inda zai je ya magance lafiyan shi, wanda ke sana'a ya samu sana'an shi ta ci gaba, wanda ke da wani matsala yake neman ya je makaranta ya yi inda ya kamata. COVID da ya zo ga, ya kamata a yi tsari da kowa zai samu sauƙi. Wannan duka ba shi nan. Wato wanda aka sa shugabancin hannun shi ya sake abin ya faɗi kenan. Domin wani ababba da ya kamata a yi mutane su samu lafiya, su samu ci gaba cikin kasa, ba shi nan. To wannan ke nuna ainihin yanzu na dai zamne ne kamar fatu daga Flagstaff House. Mulkin nan ya faɗi. Muna kyautata zato inda mulkin nan ya faɗi yanzu, da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da John Dramani Mahama suna saye, mulki ta faɗi kasa. Don Allah sarauta, tsakanin su biyu nan an ce a duka a ɗauki, wa kaga yana da yunkuri da zai yi duka ya ɗauki sarauta? John Dramani Mahama.
Kowa na iya ɗauka.
John Dramani Mahama. Ai in ka duba sarauta ko a zahiri ma, inda kugun Nana Addo yake sufan gabe ya yunkura ya doki. Shi sa wanga zaɓe dai.
Da haka ya buge ku shekarar
A wanga ai lokacin nan, a'a, ai wannan lokacin nan akwai wani kuskuren da ya afku. Ka gane, muna ga kama ai mun yi komi. Shi ranar zaɓe akwai wasu MPs mu ma ranar da ake collation ba su nan collation center. Shi yasa aka yi abin da aka sa. Amma yanzu idonmu ya buɗe, abin da ya afku 2016 nan ba zai afku ba. Shi yasa muna da tabbaci cewa kamar insha Allah 2020 ga zaɓen da za a yi zai zo, galaba zai zo ya zama namu ne na His Excellency John Dramani Mahama.
2016, a cikin wannan lokaci shekaru 4 da suka wuce, garin nan ya yi zafi, kuma zafin ɗaya daga cikin wanda suka bar garin ya yi zafi shine Martin Alamisi Amidu Ben Kaiser, kamar yadda ake kiran shi, Citizen Vigilante. Yana ɗaya daga cikin mutane da yake cikin jam'iyyar NDC yake. To amma zantuttukan shi, akwai wasu rubuce-rubuce da ake yi da bature ke cewa epistles, yana rubuto su daban-daban daban, kuma kowanne yana sukan gwamnati. Kai ya ma yi bidiyo ma a ƙarshe da ya ce in dai middin ana son a kwato kuɗin Woyome, to a kaɗa ƙuri'a a yadda gwamnati na wannan lokaci 2016. Yau maganan nan da muke, shekaran jiya, ga wasiƙansa da ya rubuta da rubutu da yake gaya wa shugaban ƙasa ya yi murabus daga aikin da ya bashi saboda wasu dalilai.
Sarauta, magana da ka faɗi gaskiya ne. In wanga abu na fasarta wani abu, yana nuna kan cewa kamar yanda ya yi expose 2016, ya nuna cewa gwamnati akwai matsala inda muke tafiyar da shi, muka lose. Wannan abu ne ke nuna kamar wanga election da za mu yin ga, abin da Martin Amidu ya faɗi, in dai za mu bi da abin da Martin Amidu ya faɗi, then ya kamata mu san kamar wannan shekara Nana Akufo-Addo da NPP sun sauka. Domin mai Martin Amidu ya faɗi? Na farko ya ce kaman lokacin da Nana Addo ya kira shi, domin wanga magana na taɓa yi kan wani radio station, na ce muna son mu tambayi Martin Amidu yayin da Nana Addo ya kira shi, domin yau ina shugabanci, shi na ce, "Sarauta, zan nemi ka zo ka taimaka ma shugabanci na, ka zama Minister for Communication. Ka in zon faɗi duniya duka ta ji, akwai zatuttukan da zan yi da kai. Ana kira mai shi ya zo, ina son baka wanga makami, haka nike son ka yi shi, haka nike son ka yi shi." Na tambaya wannan question, na ce lokacin da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kira Martin Amidu ya ce ina son baka special prosecutor, tsakanin shi da Nana Addo wani magana suka yi?
Akwai wani yarjejeniya da ake ce ma agreement tsakaninsu? Akwai wani farauta da Nana Addo ya sa na Martin Amidu ya te ya mai? Duka wanga abubuwa na kyautata zato from now going Martin Amidu ya fito da wayannan maganganu. Domin in ka duba Martin Amidu, kowa ya san mutumin NDC ne. Tangarda ya zo yana nuna bambancin ra'ayi, yana nuna shi haka yake gani, wayansu kuma na nuna haka suke gani. To me yasa Nana Addo ya zo har ya zabe shi wai ya zo ya zama special prosecutor? Wani irin hidima ya yi ma Nana Addo 2016 ya sa Nana Addo ya samu galaba, Nana Addo ya ba shi wannan tukuicin wannan galaba da special prosecutor? Wanga duka question da ya kamata mu tambaye kanmu ne. Domin ya faɗi wai shi da Nana Addo sun zamna sun yi magana kan a dibiya shi kan wannan kujeran special prosecutor. Ya gaya ma Nana Addo shi yana son ya yi aikin shi ba da interference ba, wato ba da kwankwanto ba, ko a sa shi ya yi wani abu kamar yadda Nana Addo ke sa ministers da manyan mutane ana yin wasu ababba garin ga.
Kwanto wani bai shiga
Ya ce mai shi bai son ya yi wannan. Nana Addo ya yadda. Ina jin Nana Addo yana duban kamar ya dai faɗi ne, ba abin da zai yi aiki da shi ba ne. In ka tuna, scandals da yawa ya zo garin ga, batun cash for seat wannan, wato kai presidentin da mu muka zabe ka, in wani na da wato niyan kirki, yana da wani ideas da ya kamata ya zo ya kawo ma president, haka muke son mu je, shi ya biya dollars sannan ya zo ya ga president. Wannan magana ya fito, Nana Addo ya buga maganan nan ya zubar.
Ya sa aka yi bincike, majalisar dokoki sun yi bincike.
A irin binciken Martin Amidu nan kenan. Kaga Allah wai Allah bai cin bashi, amma yana biya. Wanga suspicion mun faɗi, mun faɗi, mun faɗi. Nana Addo in ya baka bincike ya ce ka yi, shi zagaya baya ya ce buge ka zubar. Abin da yake yi kenan. Aka buge wannan aka zubar. Akwai wani samari aka kama shi da video daga Flagstaff House yana karɓan kuɗi aikin galamsey. Aka kawo gaban Nana Addo, Nana Addo ya bari aka buge aka zubar. Minister for Finance, ka tuna shi da Tappington, ya je ya karɓi manya-manyan kuɗi da ya zo aka kai CHRAJ, Nana Addo ya buge ya zubar. Ga sunan dai, ga sunan, ga oil mu daga BOST da aka zo aka mix oil da wasu ababba, aka sace oil aka sayar. Nana Addo ya buge duka ya zubar.
Kana ta cewa ya buge ya zubar. Kai ka taba gwamnati, ka taba rike mukami ma na MCE. Ka so gwada min institutions mu ba su aiki kenan, don an baiwa nan kayi maganar CHRAJ, nan kayi maganar wasu
A lokacin duka ba su aiki. A wannan lokaci duka ba su aiki. Abin da yasa na ce ba su aiki, Allah ya fito da shi fili mun gani. Ai ko me za ka yi, kana neman hujja a kan shi, domin president yana da access, kamar yana da hanya ya ga kowa ke aiki cikin kasan ga, domin shi ne shugaban kasa.
Shi ya naɗa, shi ke naɗi.
Shi sa wanda aka ba wani aiki ya yi, shugaba na kiran shi baya. Mun faɗi wannan, mun suspect kamar yana kiran su baya ya sa musu wani magana a cikin kunninsu. To ba mu samu evidence ba, domin akwai sirrin tsakanin mai shi da shugaban kasa. Amma na Martin Amidu ga ya fito karara ya nuna kan cewa ainihin shugaban kasa ba mutum ne da ke muna adalci mu Ghanaians ba. Domin ya za ba mutum doka zai ba mutum inci ya yi aiki, ya yi bincike, wanda ke son ya yi wani rashawa ya cuci Ghana, ya yi binciken shi, ya kai shi court, court su zartar da hukunci. Da kai shugaban kasa ka ce a'a, baka yadda ya yi wannan aiki, domin kana ga kaman aikin da zai yi nan kai ma hannunka na ciki, sannan ɗan wanka Ofori-Atta, diyan babaninka, shi kuma hannun shi na ciki, shi yasa ya bar wannan aiki kada ya yi. Ba haka ake tafiyar da kasa ba. In ka duba lokacinmu, both lokacin Jerry John Rawlings da lokacin Professor Mills da lokacin John Dramani Mahama, duk wani dan siyasa na NDC da ya yi wani abin asha ko abin da bai dace ba, ana jan kunnen shi, suna ba da dama a ja kunnen shi. Amma wannan mulki na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ba haka yake tafiya ba. Domin Martin Amidu ya faɗi a cikin letan shi, ni ban san ma na ya zana leta Resignation letter ya kai 3 pages ba. She wanga, domin maganganun na da yawa. Kuma ya faɗi wai ba maganganun duka ba kenan, amma akwai maganganu. Na farko, president ya ɗauki kan cewa yana son ya yi amfani da shi ya biya bukatan kanshi. Aka Martin Amidu ya faɗi. Wato zai yi amfani da shi a huskan mutane ya ce kamar muna fight against corruption, muna hani ga rashawa, amma a bayan gida in sun gamu shi ya ce doki wannan takarda ka buga ka zuba shara. Martin Amidu ya ce bai yiwuwa ka zo fili cikin mutane ka ce a'a, mu ni da kai mu tashi mu yaki ga cin rashawa, da bayan gida ka zo ka ce min kaman kada in yi wannan abu, ba zan yi ba. Wanga magana kuma ba wai Martin Amidu ya tashi ne sagaga ya ce bai aikin ba. Maganan ya daɗe, Rawlings ke cikin maganan yana ba shi hankuri, kai dai kada ka resign, na yi ma shugaban kasa magana, kai dai kada ka resign, na yi ma shugaban kasa magana. Maganan ya daɗe yana afkuwa. Martin Amidu ya taba zuwa ya ce kamar ainihin ofisin shi, ayyuka kayan da yake buƙata ya aiki da shi an ki bashi. Kai ofis ma da ya samu ofis ma shi da ya zufa. Kuma mutane ma'aikatan shi, mutanen da ke aiki, ai yau kamar ka doki Gaskiya TV, ai an doki mutane aiki. So mutane da aka doke su aikin nan, general manager shi zai ce yi kaza, kada ka yi kaza. In ya ce ka yi ba ka yi ba, ya yi ki biyan ka salary, ko ba haka nan ba? To Martin Amidu ba haka aka yi ba. Shi kawai da deputy shi Cynthia su ne Special Prosecutor Office ya employ. Sauran duka, kamar mu ce ga Gaskiya TV, shi aka doki yan Metro TV, wanda Metro TV ke biyan su, shi aka ce su zo su taimaki yan Gaskiya TV, amma su yi ta karban kuɗin su daga Metro TV. Saboda Allah da Annabi, wanga abu, su waɗanda ke Metro TV suka zo nan suna aikin nan, sun yi su fidda zuciyarsu su yi aikin nan inda kuke so, ko dai sun yi aikin nan inda Metro TV suke so? Meanwhile, Metro TV da ku kuma kuna cikin competition. Shi yasa akwai sabotage. Ka iya kai ka ce ma mai aikin nan yi kaza, wanda ke biyan shi daga Metro TV ya ce a rabu da Sarauta, mu aka muke son ka yi. Ya yi domin na ke karban kuɗin shi, Metro TV yake karban kuɗin shi, ba Gaskiya TV ba. Abinda Nana Addo ya yi ma Martin Amidu kenan. Waɗanda ke aiki da shi duka ba ofisin Special Prosecutor suka recruiting su ba, an seconding su ne, wato an kawo su daga wani office. Kuma ofisin da aka fidda su aka kawo su, wannan office ke biyan salaries, wannan ofisin nan zai promoting su, wannan ofisin nan ke tafiya da condition of services su. Don Allah, kamar mutum ne ka gama shi da dan uwan shi, ka ce ku yi bulo, ka sa shi cikin ring, shi ka sa hannun shi baya, ka daure da igiya, ka ce yayi fada, ya zai yi? Wanga magana Martin Amidu tun ba yau ba ya yi maganan shi, ya yi maganan shi, ya yi maganan shi har ya gaji. Sannan mutum ka doke shi 2018, yau muna magana ga za mu shekara 3 kenan. Aka doki Martin Amidu, aka ce ya zama special prosecutor. Don Allah, don Annabi, shekara 3 za mu ba taba biyan shi ba. Meanwhile, kai president ana biyan ka. Baya ga biyan ka da ake yi, ana biyan diyanka, ana biyan ofasinka, familin ka duka da ka doki ka sa cikin gwamnati ana biyan su, suna karban albashi. Baya ga aka, president, ko ruwa za ka sha da kuɗin mu ake doka ake sai maka. V8 ka, kuɗin Ghana aka doki aka sai maka lorin da kake kai kawo. In za ka fita daga Ghana ko za ka wasu gari, shugaban kasa, da kuɗin mu, tax mu ake doka a sai maka fuel, a sai maka petrol, a sa cikin lorin.
Anuru Damida, wato inda zancen nan bai zo ba, da ba mu taba ji an ce ba biyan shi ba. Me yasa bai fara ba a wannan lokaci?
Ai yayi magana, amma ba kaga yanzu, kamar yanzu haka, misali kana aiki Gaskiya TV, she ba biya ka ba, ka zo kan rediyo ka ce wallahi last month Gaskiya TV ma ba su biya ni ba. Ba ka yin haka nan. Ka dai taushewa ɗaya, biyu, uku, amma shekara 3 dai wallahi Martin Amidu ya yi ƙoƙari. Shekara 3 da kai Nana Addo kana biyan kanka, Ken Ofori-Atta kana biyan kanka, duk ministers da ma'aikata, kai waɗanda ma ba su aiki da yake NPP ma ne, an dibiya su kan payroll, ana biyan su.
Da aka secretary shugaban kasa ya turo Bediatuo Asante, Nana Bediatuo Asante. Ya nuna cewa an mai budget, an ba shi kuɗi, kuɗi ma kaɗan ya yi amfani da shi kaɗan, sauran ma aka bari ya roll over har zuwa 2019 zuwa 2020. Wannan kuɗin na nan, kuɗi ne da aka ba shi ya yi aikin shi da shi. Me yasa zai jira kuma sai wani ya biya shi, bacin ga kuɗi ya
Wanda ya san governance duka, salary, Controller and Accountant General suke biyan salary. Baka zuwa ka sa hannunka cikin kuɗin da ke office ka ce ka biya kanka. Akwai takardar da ke nuna an baka appointment, an kai controller su work, Ministry of Finance su ke biya, ba shi ke biyan kanshi ba. Ba haka tafiyan yake ba. Sannan su da kansu, wannan letter da ka ce Eugene ya yi, wannan letter da kan sun ce kaman sun ba da instruction a lissafa kuɗin albashin shi da ba biya ba duka a biya. Bayan mutum ya tafi, yanzu kuka san kaman ya kamata ku biya shi. Ai kaga maganan bai tafiya together, domin kamar da na faɗi maka, kaman mutum ne ka ce je ya fada, she ka sa igiya ka daure hannun shi, ya zai ya move? Kaga kuɗin da aka ce budget an allocate kaman 1 million to your office, ba wai kuɗin na ajiye ba ne o. Kuma ba wanda aka taba allocate 1 million aka ba shi duka. To an allocate nan, wato wanga kuɗi ka yi amfani, an maka tanadin wanga kuɗin da za ka yi amfani da shi shekaran ga, yana iya sake. Kuma kuɗin ba yana ajiye ba ne, don shi an je an karɓi tax sannan a kawo kuɗi. So wannan kuɗin nan, she in ka yi lissafi ka ce zan sai abu kaza, ka kai, she a ba da kuɗi a biya. Kowane company suna da procurement office. Nan office na sayayya da sese da kashe kuɗin. Kasan special prosecutor bai da procurement unit, bai da procurement unit. So yanzu in zai sai abu, ya zai iya sai? An mai rijiya ne ya fada, ya gane ya ki fadawa wannan rijiya. Domin procurement officer su ne wanda doka ya ba su dama, in za ka sai pen ma company, su za su tambaya pen nan nawa ne, nawa ake sadda shi, su yi inda za su sai su kawo. Shi sa kai a special prosecutor Martin Amidu, ko chief director, ko chief executive, ko president, ba ka tashi ka je kasuwa ka ce ka yi sayayya ma wannan organization. No, it's wrong. Shi yasa kamar Martin Amidu, shi dai ya gwada abin da yake so, amma bai da dama, doka bai ba shi dama ya te ya sai ba. Ko kwamfuta yake so zai yi aiki da shi, lori yake so, pen yake so, ababen da zai yi aiki da shi duka, ya kamata ya zana ne a si. Wanda zai yake da wannan dama by law ya yi mai wannan sayayya, ba shi office nan, ba kawo shi ba, ba wanda zai yi. Shi yasa kana ga kuɗin ne, amma ba kai kai amfani da shi. Wanga duka kana ga kaman Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya set the stage from the beginning, ya make sure kaman ya kuntata mai. Kasan kunci yana ya sake ra'ayin mutum. Mutum in yunwa ya ji shi, kana ya ka sake ra'ayin shi, ka samu wani abu ka bashi don dai yunwan nan ya sa. Haka yayi mana. One, ba biyan shi salary. Two, aikin da zai yi ba kuɗin da zai yi aiki, an dai ce akwai allocation. Sannan number three, wayanda ya kamata su taimake shi a aikin nan ba su nan. Sannan procurement officer ba shi nan. Shi sa Martin Amidu yana dai zamne ne. Wato an yi haka ne saboda kamar irin magana Agyapa ya zunga, in president ya ce yi shirum, ya yi shirum. Amma president bai san kamar Martin Amidu shi ba irin waɗanda ake yi a doki yunwa a tilasta su su yi abin da bai da kyau ba. Martin Amidu, in ka je ka ga inda yanayin shi yake, ya baka mamaki, ka ce bai taba zama minista ba, amma ya dage yana yin abin da ya kamata, bai yadda a tura shi.
Yanayinsa yake kamar
In ka je yanayinsa, kamar ka san wanda da ya yi minista, ka gan shi kullum ya sa riguna sabbi, sabbi, gidan shi kyau da wasu ababban alatu. Shi simple life. In ka je ka gan shi, simple life. Baka ganin shi yana tafiya, bai damu da wani batun waton kayan duniya ba. In ba haka nan ba, sarauta, a baka aiki, kullum da safe ka tashi kana zuwa, shekara 3 ba biya ka.
Amma shugaban kasa ya san da wan fa ya ɗauko shi ya aje kowa, don shi ma a cikin jam'iyyarsa akwai wa'inda za su iya su yi wannan. Sunaye da yawa ma sun fifito irin wa'innan mutane da za su iya jajircewa masu yaƙi da rashawa. Ya je ya ɗauko shi. Kenan shugaban kasa ya yi amanna da aikin shi ne, kuma yana son ya yi aiki, shi yasa ya bashi.
Eh, ya yi amanna, amma akwai undertone. Shugaban kasa niyan shi ne Ya use Martin Amidu, ya iya ya furuntume mu, mu yan NDC. Niyan shugaban kasa kenan. Domin wani ababen da yake yi duka, kaga Martin Amidu ya ja ya ce bai yi. Na farko, dan wanmu Ayariga, an yi, an yi, mutum ne je sai ambulance da kuɗin gwamnati da ake bashi. Shi ya zana "donated by the MP for Bawku". Muna nan, president ya sai ababa da yawa, in an yi gini, in ya je commission ana zanawa "funded, commissioned by His Excellency the President". President ya tilasta ma Martin Amidu a kai Honorable Ayariga court a jailin shi. Ba ya ci kuɗin ba ne wo, ambulance ya sai ma community.
Ya da ka ce Independent body ne fa, Office of the Special Prosecutor.
Wai me yasa?
Ya za ka ce shugaban kasa ya tilasta mai
Martin Amidu ya faɗi kaman shugaban kasa ya ki ba shi dama ya yi aikin shi. Tun da farko yana damun shi, yana mai, ya ake faɗi? Shishigi cikin lamari. Ya yi, to yanzu abin da ya kai inda ya kai, ya bari. Wato duk wani ababen da Martin Amidu ya fara from day one, it means that Nana Addo was the one who is pushing for him to do it. Ka gani? Baya ga wannan, an zo batun, ya sunan shi, Airbus. Airbus aka sai ma Ghana. Bayan an sai ma Ghana, UK suka yi investigation gaba ɗaya, ya sunan shi, Nana Addo cincina Martin Amidu ya je ya yi wannan bincike, kuma ya ce kaman government official one John Mahama ne. Wayanga duka abin da Martin Amidu ya zana yana nuna kan cewa Nana Addo from day one ya mai shishigi cikin ayyukan shi. Shi sa Martin Amidu ya yi ban takaicin mutuwan Rawlings, because yana kallon kamar in magana ya zo ya ki ci ya ki cinyewa, yana investigation ya zo ya ga kamar ga family Nana Addo za a kama shi a kai shi court, in Nana Addo ya ki yadda, Rawlings yake kai ma kara. Shi ga Rawlings ya faɗi ya mutu.
Yanzu wasu na nan suna maganganu da cewa a yau kuna yabon Martin Amidu, a yau kun da za ku yi ku ce Rawlings kaza, kai da kanka cikin maganganun ka zo ka ma gwada cewa wasu ayyukan da shi da kanshi Martin Amidu ya yi na Mahama Ayariga shugaban kasa ya cusa mai. Amma kan ka zo ka amsa wannan, mun je mun ji ra'ayoyin wasu al'umma. Na so da ni da kai da masu kallo mu duba mu ji ra'ayoyin wayannan al'umma. In muka dawo na ma tambayoyi kan zancen ra'ayoyin al'umma.
Na yi surprise because in ka doki wani ya yi aiki, ka ba mai shi yadda wai yi aiki ya baka, sai mai shi ya zo ya resign, that means ba wani abubuwa yana, wani ababe na taya cikin abu, cikin su, maybe ba ya ba shi chance ya yi aikin shi. So because an doki ka aiki, baka kai, kana yin aikin nan, ba baka chance ka yi aikin. So ka bari ma ka futa, because in baka bari ba aikin nan, baka ka yi aiki wannan, in kana yi aikin nan, ba baka chance ka yi aikin ka. So what is the reason kana wurin? Sai ka bar ka zama.
It's not a surprise to me at all. No, because everybody expected that they have the motive to, that's why they appointed him as the special prosecutor. The idea was that to come and prosecute the former government appointees, and they were not having what they wanted to do. Moreover, at this present government, the corruption is more than what they were expecting. So they were stampeding him to get information to prosecute them. So he felt that he's not doing the work that is expected of him, so he has resigned.
To wannan wunde ba wani financial losses cikin kuna, because before ka a doki wani aiki, an san mai shi ya yi wannan aiki. In an doki mai shi kuma aiki ba ba mai shi chance ya yi aikin shi ba, maybe ya cause financial loss. Wanda ya doki shi ne ya cause financial loss.
No, I believe what Martin Amidu said, Honorable Martin Amidu said, because in the first place, if it's not the Agyapa deal, that's why they are saying, why is it that last 2 weeks before, the chief of staff invited him to her office and that the president is looking for him? After he met the president, according to Martin Amidu, he said the president, he should hold on to the investigation and later he announced it. Why?
Why you want to interfere his movement?
Yanzu ga dai za mu je election, but kan da Martin Amidu ya fito nan, ya bari ya gane kamar party nan wani abubuwa yana ta cikin party nan bai yi ba. So in president bai duba ba, ya kwanta hankalin shi, ya duba cikin party shi da yana nan nan, in ba haka nan ba ya go against shi.
No, Jerry John Rawlings is not behind him because Martin Amidu, he said, is a citizen vigilante, man of his words. So it's not because of Jerry John Rawlings. It's because he wanted the truth. And these people are stampeding him of the truth. That's why he has resigned.
To, barkanmu da dawowa kan shirin Taskar Siyasa. To, ra'ayoyi kenan na wasu al'umma kan zancen da muke tattaunawa na Martin Amidu da wato resignation, wato murabus da ya yi, da Honorable Nuruddin Amidan, tsohon shugaban gunduma Asokore Mampong na jihar Ashanti. Now, Nuruddin, ka dai ji zantukan da wasu da muka nemi ra'ayoyi su, ka ji abubuwan da sun faɗi. To amma kamar yadda na ma tambaya kan mu je mu duba wannan, yanzu wasu za su ce a yau NDC ke yabon Martin Amidu, a yau NDC suke maganan tsohon shugaban kasa Jerry John Rawlings, duk da yake mun san shi ne ya kafa jam'iyyanku. Me ya sake?
Sarauta, kaga a kashin gaskiya magana na da na fara, ban yabi Martin Amidu ba. Na ce ga abin da Martin Amidu ya faɗi game da shugaban kasa da ke kan wannan kujera, shine Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Wai mutum biyu ne ke ɗaki, ni da kai ke cikin ɗaki. Sai na fito na ce ga abin da sarauta ya ce in yi, na ki yi. A yanzu sarauta zai zo ya yi bayani, ko ba haka nan ba? Da muke cikin nan, a'a na ce ya yi, a'a ban ce ya yi ba, a'a ga abin da ke tafiya. Shi yasa mu NDC ba wai mun daga Martin Amidu bisa kamar hero ba ne. Muna bayani kan cewa suspicion da muke yi kan cewa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya appoint wasu mutane domin ya yi amfani da su ya biya bukatan kanshi. To maganganun Martin Amidu ga ya fito karara ya nuna cewa lalle abin da mu NDC muke maganan nan shi ke tafiya. Yanzu haka EC da ina da hanyar da zan bi inda Martin Amidu ya fito fili, EC kuma ta gaya irin ababen da take go through under Nana Addo, you be shocked.
Me yasa? Ta ce ma tana go wani ƙarƙashin wani abu ne. Martin Amidu ya fito da nashi, me kawo zancen EC?
Wanda ya yi ya je ya ga special prosecutor, ya ce kada ka investigate wani yana son ya cuci kasa, kada ka investigate. Na yi imani ya ce ma EC ta yi duk wani abin da take so. Wanga magana da nake makan ga ba wannan kadai ba. Heads of institutions da ke Ganan ga duka, ai ma'aikatan gwamnati da ke Ganan ga duka, da yawan su ba su act according to the law. Da ka je ka ce, a ba dokan kasa ya ce kaza, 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 kaza. Ce a kai kana batun dokan kasa ne. In na yi kaza fa, an min kaza wo. Ce, oh, abin da ke tafiya kenan. Shi sa da yawa law nan dai na ajiye ne, amma suna yin abin da suka ga dama. Shi sa mu muke jawo hankalin mutane kan cewa mai cika alkawali, wanda ya ce na yi, ya yi, wanda ya zo yake ba kowa dama ya yi aiki inda ya kamata, shine John Dramani Mahama. In muka ba shi wannan dama ya zo, ya bar kowa ya yi aikin shi inda ya kamata.
Amma Honorable Nuruddin, kar mu manta da wani abu. A yanzu haka, yau da safen nan mun wayi gari da wasiƙa shafi 9 daga babban sakatare na shugaban ƙasa, Bediatuo Asante, Nana Bediatuo Asante. Ya fito dalla-dalla ya yi magana, ya mai da martani ɗaya bayan ɗaya kan abubuwa da Martin Amidu ya zargi shugaban ƙasa da shi. Ya yi maganan kuɗi, ya yi maganan ofis ma daban-daban kusan huɗu, da kowanne aka kai Martin Amidu ya ce ba daraja shi ba saboda an kawo mai makullin cikin envelope kuma an turo da messenger. Mun dai ji martani daban-daban. To yanzu in muka duba muka auna, abu ne da yake wayannan mutane biyu su suka yi aikin su, su kuma suke tare. Shi ɗaya ɗauki ɗaya aiki. Sai yau ɗaya ya zo yana zargi ɗaya, sai ɗayan shugaban ƙasa kenan ya zo ya mai da martani. Me hikima ya to ya ce a'a, wannan abin a duba ne, akwai dai da gaskiya take tsakanin su biyun nan.
Sarauta, kaga wai in mutum zai yi yaudara, tun da safe kake kama shi.
Martin Amidu ya zana letter guda. Yana da deputy special prosecutor. Ya bar ta zana wasu letters, amma bai bar ta zana ba. Shi da kanshi zana letter. Kuma da ya zana letter nan, bai gaya sunan secretary ba. Shi da secretary ba su da contact. Bai taba cewa ko da rana guda shi da secretary sun gamu da president sun yi magana ba. Maganganun da suka yi shi da shugaban kasa, ba secretary wurin. So guda ya ce kaman ba president, president ya ce ma deputy chief of staff ta kira shi ta bashi wani saƙon president, ita kuma ta confirm chief of staff.
Chief of staff da Da kanta nan.
Ko ba haka nan ba? To yanzu me yasa shugaban kasa da kanshi bai fito ya yi magana ba? Yanzu ya ce wai secretary shi zo ya yi magana. Ba gaskiya wurin.
Shugaban kasa ne matsayin shi.
A shugaban kasa, no, ofisin special prosecutor, in ka ga irin muhimmancin shi, domin da ake rate performance in government, wasu Turawa sun ce ma establish special prosecutor office ya elevate presidency.
Wato ya ɗaukaka ainihin ofishin
shugaban kasa. Ba ƙaramin office ba ne. In ka duba kuma stature Martin Amidu, ba sauran secretary to the president ba ne. Shi da president one on one, in ka duba maganganun da yake faɗi na cewa president ya kira ni, ni da shi mun yi magana. The only third person da ke iya shigo tsakanin shi ne Jerry John Rawlings, ko ba haka nan ba? Amma maimakon shugaban kasa ya zo ya ce gaskiya maganar da Martin Amidu, don ya san in ya faɗi Martin Amidu ya gaya mai more, shi ya je ya ɓoye, shi ya turo karen farauta, secretary to the president, te ka ce maganganun nan duka ba gaskiya ba.
A mu yi adalci nan, shugaban kasa bai respond kan komai. Muna kallo in wasu abubuwa ne, sai dai kila ya rubuta ko wasiƙa aka ce ya fito daga ofisin shugaban kasa, kila mu ga rattaba hannu.
Maganan nan inda yake, ya kamata kai da kanka ka fito ka faɗi, domin maganan nan kai aka ce ka yi. Sarauta, kamar mu da kai, ni da kai muna zamne, shi na ce, "Sarauta, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ga kada ranka baka mutu ba." Shi ka ce, "Oh, producer, zo ka fita ka ce maganan nan ba gaskiya." Producer shi zai respond to me? No, the allegation is to you.
Amma ba shugaban kasa yake zargi ba. Yana in zancen Agyapa royalties deal ne, mun san wanda ake zargi, finance minister sunan shi ya fito da wasu abubuwa da sauransu, da yanayin yadda abubuwa suka, amma ba can shugaban, sai dai inda ake ganin
Da ya yi, kasan aka ce peddling ko influencing by law is punishable, is a punishable offense. Kamar yanzu haka police zai yi aikin shi, shi kana son ka doki wani hanya ka bar yayi wani aiki da bai dace da dokan kasa ba, ko public officer aikin da yake yi wanda dokan kasa ya bashi, shi ka zo aida za ka influencing shi ba kuɗi, ko za ka mai wani magana ka jawo hankalin shi ya yi wani abin da doka bai ajiye ba. Ka gane, wannan nan is against the law.
Shugaban kasa ya gani.
Shugaban kasa, abin da ya sunan shi Martin Amidu ya faɗi kenan, wai shugaban kasa yana son ya doke shi ba hanyar doka ba, ya yi wasu abin da doka bai ajiye ba. Wanga magana ba secretary zai fito ya rufe. Shugaban kasa, in dai kana da gaskiya, ka san maganan da Martin Amidu ya yi ba gaskiya ba, ya kamata ka fito karara ka yi bayani: ni da Martin Amidu mun meet rana kaza, da muka meet rana kaza, magana kaza, magana kaza, magana kaza muka yi. Don Martin Amidu na da rai, kuma in ka fito ka faɗi, ya fito, don ya ce ya yi alkawali shi dai a kashe shi, amma shi ya saya kan gaskiyan shi kuma ya faɗi abin da ya kamata ya faɗi. Shi sa ka duba, inda ce wani gari ne, ko garin Turai, ko garin da doka ke aiki, yau muna maganan ga shugaban kasa ya kamata da ya sauka kan kujeran shi. Domin shugaban kasa, kai ya kamata, first gentleman of the land, kai ya kamata ka bi dokan da aka ajiye ma kasa, ya so kowa ya bi dokan nan. Amma in shugaban kasa ka zo ka so ma take dokan kasa da aka ajiye, ya kamata ka sauka kan wannan kujera.
Nuruddin Hamidan, kan mu manta, a cikin wannan report na Agyapa, Martin Amidu ko da layi ɗaya ne ya rubuta wani abu game da zancen Airbus, wanda ya ce shi yana ma cikin aiki, binciken shi ya nuna cewa government official one, tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama ne dan takarar jam'iyyar NDC, wanda ya sa har shi tsohon shugaban kasan John Dramani Mahama ya fusata, ya kwatanta Martin Amidu kan wasu da wasu kalamai da wasu dace ban da ya ce rago ne shi, ya kuma nuna cewa abin da ya yi ma kusan mu ce min gafara wawanci ne da wasu abubuwa. Wannan Kalamai ne da yake
cewa wancan rashin tunani.
Eh to, ai kusan haka ne, wanda bai tunani duka ya yi wawanci kenan, ya tafka kenan. Shi yasa abin tambaya a nan, a matsayinku a wannan lokaci, in dai kuna yabon Martin Amidu ne, aiki biyu kenan, yana aiki ne, yana aiki ne. Wani aiki ne mai kyau da ya fito da shi, me yasa kuka damu da wannan?
Eh, sarauta, kamar na gaya maka, ba mu yabi Martin Amidu ba o. Ba wanda ya yabi Martin Amidu. Abinda muke faɗi ne, Martin Amidu ya yi takarda ya ce ya bar aiki, ga dalilan da ya sa ya bar aiki, wannan magana muke kai. Amma mu ko muna ga ababa da yawa da ya yi a farko kan ya bar wannan aiki, yana nuna cewa president ya mai shishigi cikin ayyukan shi. Bai da ban mamaki.
President kuma ya ce bai mai shishigi.
Bai ce ba. Ba letter executive secretary muke nema ba. Shugaban kasa, kamar na tungume ka, kamar kayi kaza, kayi kaza, fito da bakin ka ka faɗi da
Sai producer na ya zo ya ce a kan shirin Taskar Yi ba.
Kan kana da rai. Kan kana da rai, gani ga ka. Yanzu haka kamar muna saye filin ce, sarauta, mun meet rana kaza, da ka ganni she ka min ka brush na ka wuce. She yanzu ka ce wa ka kayi shirun, baka cewa komi, amma ya sunan shi, producer ka da ba shi wurin, shi ya zo ya ce ba gaskiya ba ne. Domin Martin Amidu bai ce muna kamar kuma lokacin da shi da president ke magana duka, inda secretary to the president na wurin, da ya ce muna kamar lalle secretary to the president na wurin. Ka duba, Eugene ya yi letter, chief of staff ta yi letter, secretary to the president ya yi letter. Kan letter Martin Amidu guda wo, mutane uku suka yi letter kai. Wannan na nuna maka kan cewa akwai alamun ana son
Wasiƙun sun bambanta. Wancan na farko, Eugene ya nuna cewa gaskiya letan Martin Amidu ya shiga hannunmu. Na chief of staff kuma da ya zo, shi ma ya nuna cewa eh, mun samu wasiƙan, amma mun mai da martani. Martanin ya zo.
Sarauta. In ka zo office, who is in charge of writing letters? There has to be one person. Eugene Arhin is a communication, wannan press release da wasu ababa yake yi. Amma ba letter from the presidency da Eugene Arhin ya kamata ya sign. It's supposed to be signed by the secretary to the president. Chief of staff, akwai wasu letters da yawa ba ta zanawa. Is the chief one, the letter that affect the president, the secretary to the president signs. Appointment kowa da kake ganin nan, secretary to the president sign. Amma wanga letter kadai, no, Martin Amidu, Martin Amidu ya iya zana letter guda, na biyu da zai zana ya bar deputy shi Cynthia ta zana ya, amma bai yi ba, shi kadai zana. To ya wanga karo mutane uku da shi president ya yi shiru, kana ga kamar akwai shirin da aka yi a rufe magana, an rasa yadda za a yi. Ok, kai zana, a naka nan ma bai yi ba, ke kuma zana, nata nan ma still bai ba, kai zana na uku. An ga duka bai wash. President Martin Amidu ya gaya muna karara, ya ce kamar shi a aiki da ya yi tsakanin shi da shugaban kasa, a jin maganan shugaban kasa, da ya ga halayyan shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ba abin da ke nuna shugaban kasa yana da niyya ya yi ya fight against cin rashawa da tucin kasan ga da ake yi. Bai da wannan niyya yau, haka kuma bai da wannan niyya gobe ma in an zabe shi. Abin da Martin Amidu ya faɗi.
Yasa kan wannan especially na ga kun
Kan wannan, Martin Amidu na ce muna kamar Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bai qualify ya zama kuma muna shugaban kasa ba, mu vote shi out.
Fasaran ku kenan.
A abin da ke yanzu ba Saboda me ake neman shugaban kasa?
Fasaran ku kenan.
Ana neman shugaban kasa ne saboda in za a yi mugu ya hana, in za a yi kirki ya taimaki masu kirki. Ko ba haka nan ba? Shi aka baka 4 years, shi ka kawo wanda zai taimake ka ku hana mugu. Shi ya zamna da kai shekara 3, ya zo ya ce kamar wannan mutum da ke zamnin nan, shi sai dai ya sa ma a yi mugun, amma ba ya hana ba. Bai da niyan ya hana mugu yau, bai da niyan ya hana mugu gobe. In dai ana zaben shugaban kasa don ya hana mugu ne, ai shi da bai kamata mu zabi wannan shugaban kasa ba. Shi yasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Martin Amidu bai vote mai o, bai vote Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Shi ya gaya ma.
Abin da ya faɗi yana nuna bai vote. Bai vote ma Nana Akufo-Addo, kuma yana ce muna kamar Nana Akufo-Addo ba mutum ne mai rika alkawali ba. Domin ya yi alkawali da shi, ya ba shi dama ya yi aikin shi fi sabilillahi. Amma wannan alkawali da Nana Addo ya yi, ya take wannan alkawali.
Bai ce mai ba da ya ce bai vote mai.
Shi yana nuna cewa kamar Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ba adili ba ne. To wa zai je ya vote ma wanda ya san shi ba adili ba ne? Wanga na nuna Martin Amidu Bai taba vote ma Nana.
Marigayi wanda ya hassasa jam'iyyanku, cikin wani interview da ya yi a Asaase Radio live, ya nuna cewa 2016 bai vote muku ba. Shi ma Rawlings wajen ya
To ai yanzu wannan ba maganan muke yi ba. As for vote.
A da kake cewa bai vote mai.
Shi ke faɗi maka ba. Kaga vote, ni na je na vote secret. Yanzu a ce kaman kai da wani ke takara, shi na zo na vote. Yakan yiwa ma na vote maka, amma daga baya da ka min wani abu ya ci zuciya na, ai vote ma ban vote maka ba. Wa zai sani?
Yana iya yiwuwa.
Allah kawai zai sani.
Sirri ne vote.
Da ya yi nan bai yanka picture ya gwada ma wani ba. Shi sa tsakanin shi da Allah, Allah zai san gaskiya.
Yana iya yiwuwa Martin Amidu in ya je kaɗa kuri'a kuma ya zaɓi Nana Addo duk da magana.
Amma ya yi wuya, domin kai da ka san mutum ba adili ba ne, ba ka tura shi gaba ya continue rashin adalci. Domin Martin Amidu, inda a ce yana son Nana Addo ya continue rashin adalci, da ya saura aikin special prosecutor nan. Domin da ya ga kaman take-taken Nana Addo rashin adalci zalla ke yi, shi ce bai yi, ko da a kashe shi ma ya bari. Martin Amidu da familin shi, da wanda ya san su, da wanda yake da iko kai, duka Martin Amidu bai bar su vote ma Nana Addo. Shekaran ga election da za mu yi ga, na yi imani Martin Amidu in ya samu mu kara shi cikin campaign team mu ma, ya zo ya muna campaign, domin ya je ya gani. Ai da ana faɗi ne.
Shi ya ce.
Na ce in ya samu, na kyautata zato.
Okay. Kyautata zato kake.
Eh, na kyautata zato.
Kwana 19 a je a kaɗa kuri'a, duk da yake akwai abin da yake ya faɗa a idonmu, muna cikin makoki na tsohon shugaban ƙasa Jerry John Rawlings da wasu abubuwa da kuma wayannan zantuka. Yasa wani ya tambaya, NDC kun tsaya kan wannan ku zama da shi madogara na zancen rashawa? In kuma haka ne, wani ya tambaya, a to ku dan kanku ai ba mala'iku ba ne in aka zo fuskan rashawa, don saboda akwai zantuttuka da yawa, abin da ya ci kuma kusan shekarar 2016.
Sarauta gaskiya ne, amma mu abin da muke dogara kai shine Allah. NDC ba mu taba dogara kan wani.
Akwai wanda bai da battle is the Lord.
Ai ka ce kamar mun dogara kan wannan mu yi campaign, amma mu abin da muke dogara kai farko shine Allah.
Okay.
Na biyu, gaskiya da tabbatar da adalci. In ka duba shugabanninmu, especially His Excellency John Dramani Mahama, mutum ne bai cewa eh daga baya ya ce a'a. Mu duka da muke appointee, lokacin da nike under His Excellency, nike appointee John Dramani Mahama, ana kira mu a gaya muna karara, kada ka yi abin da zai kawo kunya ma party nan. Ba kamar yanzu ne an tura karen farauta, kowa ya ce ya yi farauta, abin da ka samu wanda za ka yi ka kawo, ka kawo, wanda za ka ci ka ci. Lokacin NDC ba yin wannan abu. Yasa mu abin da muke dogara kai ne, na farko, mun taba mulkin wannan kasa, kowa ya ga abin da muka yi. In ka duba ana mulki, akwai areas da ake mulki a kansa. Na farko kiwon lafiya, na biyu neman ilimi, na uku security, na fudu economy. In ka duba duk wannan areas ga duka, a lokacin John Dramani Mahama yana hawa bisa, komi na tafiya daidai. Amma a wannan lokaci da muke cikin ga, can you believe kaman duk radio program da television program da muke yi, na tambayi NPP su gaya min school guda da Nana Addo ya yi sabon school 4 years bai yi ba. Ba school guda wo, kamar a ce an je an karɓi kasa, an kawo an gina sabon school, ba ko guda da Nana Addo ya yi. Amma John Dramani Mahama dewa ba mu kida. Ni wurina da kanshi Parkoso, akwai Parkoso Secondary School, brand new day school. Na kuma tambaye su wurin kiwon lafiya da yake hospital, su gwada min guda da Nana Addo ya yi lokacin da ya zo 4 years kan first term shi, ba ko guda. Even wanda ma muka fara da ya kamata ya zo ya karkare, suna nan zube cikin daji an bar su. In ka zo ka duba wurin security, muna da ban tausayi. Yanzu ya kai wato vigilante aka je aka zuba cikin security, police da soja, ana training su wai don shi ya yi sarauta. Amma muna ba shi shawara kan cewa sarauta na Ubangiji ne. Ba wani abin da zai bar Nana Addo ya zama shugaban kasan Ghana ko ban da hukuncin Ubangiji. Shi yasa wani tanadin da suke yi na hayaniya, an yi kaza, an buga bindiga, ana sayan bindiga, ana ba yara, ana yi duka, su san kaman Allahu shine malikal mulk. In Allah ya riga ya nada sarautar nan, wallahi kayi kaɗan. Mu kuma dai wallahi a shirye muke.
Mun jijji duk wani ababen da suke son su yi, 'yan ta'adda da ake so a kawo daga Nigeria, 'yan ta'adda da ake so a kawo daga Togo.
Duka Zargi ne.
Ai muna da intelligence.
Eh, duka zargi ne.
Eh, an kaji kana bari mai shi san kaman ga abin da kaji, yana da tanadi ya bari.
Amma mu kan platform mun ga muna wanke kanmu kan wannan zargi da ku kuka ji, intelligence ku.
Eh, ai shi yasa ban ce naku ba, na ce mu intelligence da muka pick, wa'annan ababen da muke ji, Allah sa ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne, to su sake, domin ba su sake ba, wanga shekara manya na manya-manyan addu'a. In ka sake, Allah ya sake ka, amma in baka sake ba, Allah ma ya sake ka kan akai election. Shi sa wannan addu'a manya na yi. Shi sa in ka duba duk wani abin da ke tafiya, yana nuna kan cewa wannan shugaban kasa, na farko, ba wanda ya kamata mu yarda da shi ba ne. Na biyu, mai cin amana ne. Na uku, ba mutum ne da ke riƙa gaskiya ya saya kai yayi ba, mutum ne kuma mai yaudara. Domin ka duba duk wani abin da Martin Amidu ya faffadi, yana nuna kan cewa abin da shugaban kasa yake yi
Amma an ka ce ba mai cika alkawari ba ne, tun yana opposition ya ce ya zo ya kafa office special prosecutor, ya ce ya yi free SHS, duka yau ga su ya yi.
Eh, alkawali guda da ya ce kaman Anas principle, in ya zo, inda ake zuwa a kama masu cin rashawa, masu waton tanadin mugu, wannan abu zai use. Da muka zo, su masu yi ma an kashe guda ciki. So ya tada alkawalin shi. Da muka zo, ya ce wai ya yi Office of Special Prosecutor, kuma office na independent, wato mai cin gashin kanta, wanda ba ya influence. Da aka kawo special prosecutor, me yayi? Ya je na influence, yana peddle.
According to Martin.
According to special prosecutor. So wanga yana tabbatar da cewa ababen da muke faɗi na rashin cika alkawali yana nan aji. Domin ka duba duk wani abin da aka muna alkawali a kansa, aka ce in an zo mulki Nana Addo ya yi, da yawa ba yi ba. An ce muna kaman kowane constituency an ba su $1 million. Yanzu ina tambayan ka, kai constituency ka $1 million ya zo? Bai zo ba. An ce kowane district an muna factory, ba muna factory kowane district.
Da shi ne maybe wayannan ayyukan ne shine wannan.
Ah, wai an kawo muna $1 million.
Amma ba wai za a sa hannunmu ba.
Saman kuɗi. A'a, A'a, ai kuɗin da ake kawowa assembly nan ba hannun kowa ake sawa ba, ana sawa account assembly ne.
Ayyuka za a yi. Eh, ayi
Common fund in ya zo, yana zuwa account assembly ne, a yi ayyuka da shi. Ba one cedi da aka kai account assembly under $1 million per constituency. Ina maka maganan ga yau.
Ka so ka gwada min Asawase constituency Ba million.
Ba $1 million. Ba mai kuma ba Asawase ba, duk constituency nan ba inda aka kawo musu $1 million. Don da ya kamata ayyukan da common fund ake yi, ba wanga special promise ne, $1 million per constituency ba shi nan. An ce muna kowane district an yi factory. District ka akwai factory? Ba yi ba. Shi san ka duba duk wani promise da aka ce an yi, ba yi ba. Wai batun free SHS, ina tuna da batun free SHS shan yi dariya. Yaudara bai dadewa wo, kai ka yaudari mutum, amma yana da short time. Kaga free SHS, batun free SHS ya fara 2012. John Dramani Mahama da Nana Addo suka zamna debate. John Dramani Mahama ya ce bai taba cewa ba mu son free SHS ba. In ka duba debate ne, ya ce kaman free SHS, abin da yake cikin constitution, ya kamata kowa ya yi ya je free, amma ya kamata mu yi shi kadan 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 kadan. Ba mu tashi gaba ɗaya a ce mun kwana mun tashi free SHS. Shi Nana Addo ya ce a abin da John yake faɗi nan ba haka ba ne. Shi yana da yakinin cewa mun ya mu kwana yau, gari ya waye da mun tashi free SHS kowa na yi.
Abin da yake
Ba haka nan yayi ba. At the end of the day, Nana Addo ya zo ya yi abin da John Dramani Mahama ya faɗi. Me ya yi? Da ya zo, shi ce kamar ba mu da kuɗi, shi sa free SHS nan ba mu mu yi shi gaba ɗaya, za mu fara da yan first year. Shi ya fara da first year, so second year and third year shi suna biyan school fees. Muna nan kuma shi zo ce a yi first and second year, shi third year na biya. Yanzu haka ana batun ya za a iya a yi schools, wurin kwana a buɗe mutane, aka kuma kawo traffic light. Yanzu haka muna maganan ga private schools ba su kan free SHS. Shi sa ba free SHS ne, gaba daya ya yi ba. Ya doki program mu progressively free education nan, shi ya doki na implement. Domin a lokacin mun ka tuna, shi John Dramani Mahama ya doki wa'ansu da ba su da kudi, talakoki, aka ba su scholarship, suna zuwa school nan free.
Honorable Nuruddin Amidan, mun gode da wannan zuwa da kai da kuma tattaunawa da kai da mu, musamman ma akan Martin Amidu. Yau dai kusan Martin Amidu da ya zama darling boy NDC yawan cikin zantuttukan ka haka, wato mai kallo zai ce. Na shirin Taskar Siyasa kenan kuka ji na yau da bakonmu Honorable Nuruddin Amidan, tsohon shugaban gundumar Asokore Mampong na yankin Ashanti, Ashanti Region kenan, inda yau ya shigo muka tattauna da shi muska kan zancen Martin Amidu, murabus da yi da kuma zantuttukan da ke tasowa akan wannan. Kuna kallon shirin Taskar Siyasa akan Gaskiya TV, kuma kuna kallo a Facebook Live. Sannan kamar yadda kullum muke faɗi, kuna da wasu saƙonni, ku ka turowa akan WhatsApp, lamban da ke tafiya akan screen ɗinku. Ku rika turo da saƙonninku, insha Allah mun karanto su. A nan za mu sauke labulen shirin a madadin duka wanda suka taimaka na iya na gabatar da wannan shiri, musamman ma wanda ya direct wannan shiri, wato Sheriff Audu kenan. Muna mai godiya, Sheriff Owusu, da kuma ainihin wanda ya kula min da kamarori yau, shi kadai ne, one man standing. Kun ce da shi da Sheriff suka yi wannan aiki, Man Redwan, shi da Sheriff, muna musu godiya matuka. Entire production team muna musu godiya. Muna yi wa bakonmu Honorable Nuruddin Amidan godiya. Suna na Salu Shaibu Sarauta da na gabatar da wannan shiri nike cewa mu yi ne lafiya, sai wani jikon za ku kuma jin mu. Salamu alaikum.
Siyasa rigar yanci ai take, inda za a yi ta da gaskiya, daɗinta daban yake. Ko za ku zaɓo shugabanku da kanku, hakan take. Tuwo na miya na mama na man shanun mu muke. Mu zaɓa mu darje, mu zaɓi ingantacce dandake. NDC, NPP, don Allah na ce. APC, PDP, don Allah na ce. Mu dinga siyasa mai tsafta, don Allah ni na ce. Ƙasar mu ɗaya, al'umma ɗaya, duk Ghana muke. Sai dai kowa da gidan ubansa, a nan rabuwar take. Siyasa ba da harbi ba, ni zance a nan yake.